Adam, duka in ka ƙirga dambe na ƙwaya nawa ne? Duka yaushe na fara damben, duk da girma na na shigo, ai ni yaro ne har yanzu a cikin harkar dambe. Ai ban yi bugun da za a ce na daina dambe ba ma.
To amma me maka maganar ka tunanin cewa kila ka aje ta?
Saboda ba gadonta ne ba, hayanta ne. Kuma kullum duk abin da mutum yake na rayuwa yana ƙoƙarin ya ga canji ya zo mishi. To har ga Allah ni dai akwai wani buri a rayuwana wanda in yanzu zan same shi, in a yanzu zan same shi, wallahi ina da kyautata zaton goben Allah ya so yana da zan haƙura da harkar damben nan.
Kila kai na ban kwana ne kawai.
Wallahi in Allah ba yi ban kwanan ma ba zan yi ba, sai dai a ɓat. Saboda ka san ita dambe tana da wani abu guda ɗaya, idan kana cewa zaka bari, zaka bari, zaka bari, to ba lallai ba ne ka barta, kuma kana iya tafiya ka dawo. Tana da wannan abun dambe, ita ta wannan abun haka take. Duk in ka dudduba da yawa mutane, duk wanda suka ce sun bar dambe da yawa, zaka duba akwai wanda in dai ba wai mutum ɓacewa ya ɓat ba, idan ya fito ya ce ya daina ne, sai ka an ga ganin shi can yau an haɗa shi kiɗa, gobe an in ka barta ka barta ko kiɗa.
Ya kuka a nan can rashin ɓaci.
Ina gaya ma, to in ka barta ka barta kawai. Ni lokacin da na ce na barta, insha Allahu na ɓace ɓat, ba za a ƙara gani na ba ko a gidan nan ba insha Allahu. Sai dai in wani lokaci can ya ja an manta da ni, na zo in Allah ya sa na zo yi ma abokan wasa alheri ko makaɗa in Allah ya so ya yarda na ƙasa da mu Insha Allahu.
Kai ma na ƙasa suka taso. Ka yi maganin cewa fa babu batun tsufa a cikin dambe. Rashin gado, kana ganin kawai wannan shine hujjar ka, uzurinka na ka aje dambe yanzu? Wani zai iya ganin cewa kila zafin hannu da kake da shi a da yanzu babu shi ne. Ko sauran da kake samu yanzu sun ja baya ne, shi yasa kake so ka aje wata. Haka ne?
Ba haka ba ne Adamu, to har ga Allah ni na san ni nake yin abun nan, kuma ni na san yadda nake ji a jikina, kuma ni na san laluran da take tare da ni a cikin wannan sana'a. Na tabbatar da laluran da nake fama da shi a harkar dambe, nake ƙuru, nake lallaɓawa nake yi, ba dai ɗan dambe ba ne yake da shi zai yi. Haka nan nake lallaɓawa nake, ina da raunuka da yawa a jikina.
Ka yi batun ko a hirar mu ta Kano abin da ka bayyana kenan.
To ina da raunuka da yawa a jikina wanda haka nan ba wai ana ta neman magani, ka san shi magani dace ne. Amma dai kawai ina nan ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya buɗo mun hanyar ya cika mun burina. In yau na samu abin da nake so, wallahi wallahi gobe za a neme ni a rasa, ɓat na ɓace.
Kai da dambe sai kallo a waya kila.
Wallahi sai dai kallo, sai dai kuma in Allah ya kai mu can wani lokaci in na zo duba abokan wasana alheri da wanda muke tare da su.
Ai, batun raunuka a dambe na daga cikin abin da da yawa mutane ba su sani ba, suna ganin shi kawai a fuska ne. Wani rauni ne mafi haɗari kake gani a harkar wasan dambe wanda mutum zai same shi, wanda shi kaɗai, kamar yadda kace, in ba duba ba, in ba tun ba ganin shi ake ba, shi kaɗai zai gano ɗin da rauni mafi muni wanda yake samun ɗan dambe?
Rauni suna da yawa a jikin ɗan dambe, musamman ka san shi rauni a gun ɗan dambe yana ɗan rage mai wani abu.
Raunuka ne.
Idan mutum yanda yake yi daga farko yake yin shi, za ka ga idan yayi rauni yana tsoro, ko da ya warke za ka ga yana tsoron ya yi kamar yanda yake a.